Kuma saduwa da ku a cikin wannan darasi wanda za mu gabatar akan selection statement kuma if statement, wano ma'ana part ɗin selection statement na farko kenan. So kai tsaye idan muka duba syntax na wannan selection statement, za mu ga yana da if sana condition. If ɗin nan shine ma statement ɗin gaba ɗaya, ma'ana kamar wani condition ne ko kuma wani yanayi wanda kake so ka testa a wurin a program cewa idan wani abu ya faru. So wani a to nan if ɗin tana nufin idan, nan condition ɗin shine misali wani abu. To idan wani abu ya faru, so sai ka ce nan aikata mun wannan misali if idan condition a wani abu ya faru, so sai ka sa condition ɗin nan. Mafi yawanci condition nan ana amfani da operators ne, kamar yadda muka gaya muku a can baya cikin wannan darasin da muka yi kan operators. Mafi yawanci ko a sa if misali lamba is equal to equal to lamba kaza, ko lamba kaza and lamba kaza sun yi kaza. So ƙara duba wancan topic na operators domin fahimtar mi wannan condition din yadda za ku sa shi. Mafi yawancin yana kasancewa a matsayin wancan operators din ake amfani domin gane wani abu tsakanin wasu variables. So wannan kenan. So if, sai mu sa condition din mu, sai mu buɗe curly bracket, sai mu sanya code din da muke so ya run idan wannan abin gaskiya ne. In kuma ba gaskiya ba ne ba, to kawai zai bar shi kenan. Misali, if a is equal to b, kaddara cewa nan wannan condition din muna so mu test cewa a da b are the same. So mu cewa if a equal to equal to b, to sai mu run wannan. In kuma ba haka ba ne, to kawai shi kenan zai ƙyale shi. So wannan kenan. Misali, za mu run wannan program namu a cikin IDE namu. Kai tsaye za mu fara creating din class. Misali, sai mu sa mai wato if statement, mu sa finish. Kai tsaye in muka sanya code ɗinmu, za ku ga cewa misali gashi a public static void, mun sa void main method namu, sai muka declare nambobi, mutum na ɗaya, wato mutum na biyu kuma muka samu Jatau, dukan string ne. Mutum ɗaya sunan shi Ibrahim, mutum na biyu Jatau. Misali a string sako wanda za mu bara kai babban mutum ne. So mun yi declare din wannan variable din, mun sa su, sai muka zo muka amfani da if da kuma integer ta shi muka ba ta shekaru. Shekarun mutum na ɗaya 20, shekarun mutum na biyu 15 misali. Sai muka zo muka ce if, wato idan shekarun mutum na ɗaya greater than or equals 18, ma'ana shekarun mutum na ɗaya sun wuce ko kuma sun kai ko kuma sun wuce 18, to za mu ce system.out.print mutum na ɗaya da saƙo. Da fatan kun fahimta, mutum na ɗaya da saƙo. So wannan kenan. If wannan wato muna testa variable ta farko kenan. Idan wannan variable ɗin shi, ma'ana shekarun da ke cikinta sun wuce 18 ko kuma ko sun kai ko sun wuce 18, to za mu ce mutum na ɗaya da sako. Ma'ana za mu su mutum ɗaya sunan mutum ɗin ne gashi ko mutum na ɗaya da sako. Sako kuma wannan rubutu ne da muka sanya cikin wannan variable ɗin. In muka sanya ta nan, to kai tsaye za ta hiddo mana wannan rubutun kenan. Mutum na ɗaya kuma zai hiddo mana wannan kenan, inda ai variable ne. So muka ƙara amfani da if statement, muka ce idan mutum na biyu, ma'ana shekarun mutum na biyu sun wuce 18 ko kuma sun kai 18, to a rubuto cewa mutum na biyu plus wato da sako. Concatenation ne nan muka yi, ma'ana za mun haɗa wannan message ɗin da wannan message ɗin domin su hito wuri guda. So misali yanzu za mu iya running ɗin shi mu gani me zai bamu. In muka run shi, wato kun ga za mu ga wato amsar da za ya bamu. Kun ga yanzu ga na ya run, ya ce Ibrahim kai babban mutum ne. Me ya sanya? Lamba ta biyu ita ce muka sanya ma wato shi wannan Ibrahim. In kun lura cewa muka yi idan wato lamba ta ɗaya ta wuce ko kuma ta kai 18, to a sanya mutum na ɗaya. Idan kuma lamba mutum na biyu, wato wannan kenan, in ta kai ko kuma ta wuce 18, to a sanya wannan mutum da wato saƙon da muka sanya. So kuma idan kun duba nan wurin, za ku ta sanya cewa Ibrahim, kai babban mutum ne. Dalili kuma shine inda muka sa Ibrahim nan ne ya cika wannan ƙa'ida ɗin da muka sanya. So wannan kenan. Wato shi kuma wancan gudan, in kun lura, rubutu ɗaya aka yi, ma'ana shi wannan wanda muka ce idan lamba ta misali ta biyu ta wuce ko abin nan, in kun lura ita ai kun ganta nan misali bata kai 18 ba, to sai aka ƙyale shi, ba a run shi ba. Dama na gaya maku yin wannan statement din yana run kawai program din da ya cika ka'idojin ka'idar da muka sanya nan a cikin condition ne. Da fatan kun fahimci if statement. Ku kasance tare da mu a cikin darasi na gaba domin duba wani wato if else statement.